Yayin da ake dakon sakamakon hukuncin kotun koli, manyan jam'iyyun biyu, wato APC masu hankoron shigowa da kuma NNPP waɗanda suke a kai, sun duƙufa wajen yin addu'o'in samun nasara. Gwamnan Kano ne dai, in za a iya tunawa, Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli kan hukuncin kotun ta ɗaukaka ƙara da hukuncin ke cewa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne nasara. Magoya bayan jam'iyyun dai na ci gaba da gudanar da addu'o'i da saukar karatun Alƙur'ani mai girma a mazaɓu daban-daban da ƙananun hukumomi. Ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP, Dr. Faruku Kurawa, da ke zaman shugaban hukumar NADA wanda ɗan jam'iyyar mai mulki ne, ya ce suna da ƙwarin gwiwar wannan karan alƙalan za su yi adalci saɓanin abin da suke zargin an yi musu a baya. Ya ce muna kyautata zaton cewa alƙalai a wannan kotun za su yi adalci su tabbatar wa al'ummar Kano abin da suka zaɓa. Dama dai nan ne cibiyar dimokuraɗiyya. Jama'a sun fito sun zaɓi gwamna Abba Kabir Yusuf kuma Allah ya ba shi nasara. Don haka ne ma muna fatan za a tabbatar wa da al'ummar Kano abin da suka zaɓa, a cewar shi Kurawa. Yayin da Alhaji Ibrahim Zakar Sarina kuwa, sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, ya bayyana cewa a nasu ɓangaren suna ci gaba da gudanar da addu'o'i domin dai tabbatar da nasarorin da suka samu a baya da a yanzu ma, a cewar Sarinan, suna fatan za su samu wannan nasara. Ya ce mun yi addu'a mun je kotu kuma Allah isasshe ne, kuma ita ma kotu ba za ta tsallake hujjoji da dalilan da muka gabatar mata ba. A don haka ne ma muna kyautata zaton nasara na tare da mu, a cewar Sarina. A ranar 17 ga watan Nuwamba ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta kori ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar, yana ƙalubalantar hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓe ta yanke, wato tribunal. Kotun ƙararrakin zaɓen dai ta bayyana cewa Nasir Gawuna na jam'iyyar APC ne ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar ran 18 ga watan Maris, ba Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ba, bisa dalilai masu dama, ciki kuwa har da abin da kotun ta ayyana cewa gwamnan Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar ta NNPP ba ne. Sai dai gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ta NNPP sun garzaya kotun koli domin dai kalubalantar hukuncin. Ba wai al'ummar Kano ne kaɗai suka zuba ido suna jiran ganin yadda wannan hukunci zai kasance ba, har ma dai da na jihohi daban-daban a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ciki kuwa har da jihohin da su ma a halin yanzu sha'anin mulkin jihar ke gaban kotu domin dai sauraron yadda za ta ƙare. Kasancewar kallon da mutane da dama ke yi wa Kano a matsayin cibiyar siyasar Najeriya. Dukkanin ɓangarorin dai biyu, wato NNPP da ke riƙe da mulkin da kuma APC dai sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar amincewa da duka hukuncin da kotun kolin ta yanke domin dai tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Har dai zuwa yanzu al'amura na ci gaba da tafiyar hawainiya, musamman ma dai a manyan titunan jihar Kano, a cikin wani yanayi mai kama da sauraron hukuncin da kotun za ta yi shi ake saurare. Rahotanni daga jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya na cewa an yi jana'izar babban limamin masallacin Juma'a na Ndun da ke garin Tangur na ƙaramar hukumar Bokkos. An dai harbe liman Muhammad Sani Idris ne a Litinin ɗin da ta gabata yayin wani hari da aka kai musu tare da ɗan uwansa wanda a yanzu haka ake kwance a gadon asibiti. Kisan limamin dai yana zuwa ne mako guda bayan da 'yan bindiga suka hallaka kusan mutum 200 a garuruwa 20, ciki har da Bokos. Kazalika rahotannin sun kuma ce an kashe wani ɗan acaɓa a kasuwar garin na Bokos da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na safiyar Laraba. Wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sanye da kakin soji sun hallaka mutum 12 tare da yin garkuwa da ɗaya a ƙauyukan Gatamarwa da Tsiha da ke ƙaramar hukumar Chibok ta jihar Borno. Harin na baya-bayan nan dai yana zuwa ne makonni 2 kacal bayan da 'yan ta'adda suka kai makamancin harin a garin Chibok, inda suka hallaka mutum biyu tare da wawashe kayan abinci a wasu gidaje sannan suka ƙone su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ASP Nahun Daso Kenneth, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa yanzu haka sun gano gawar mutum 12. 'Yan bindigar dai sun yi harbin kan mai uwa da wabi, wanda ya zuwa yanzu a cewarsa tuni gawawwakin suka miƙa su mutuware. 'Yan ta'addar ne waɗanda ke ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 sun zo ne akan babura da wasu a cikin motocin Hilux, a inda suka buɗe wuta kan masu jimami da suka dawo daga Gatamarwa, wanda a nan ne dai suka rasa rayukansu.
A baya-bayan nan dai ana samun karuwar hare-hare a jihar Borno, inda ko a makonnin da suka gabata ma aka daina samun wutar lantarki a jihohin Borno da Yobe, bayan da 'yan ta'addan suka lalata wata babbar cibiyar samar da wutar lantarki mai ƙarfin KVA 33 da ta haɗar da jihohin biyu.